Wasu bayanai na nuni da cewa makusancin Shugaba Bola Ahmed Tinubu, hamshaƙin ɗan kasuwa ɗan asalin Lebanon kuma ɗan Najeriya Gilbert Chagoury, aka baiwa aikin sabunta tashoshin jiragen ruwa na Apapa da Tin Can Island a Lagos ta hannun kamfaninsa na ITB Nigeria, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Jaridar ta rawaito cewa Chagoury na cikin tawagar da ta raka Shugaba Tinubu zuwa London, inda Najeriya da Birtaniya suka ƙulla yarjejeniyar fam miliyan 746 domin tallafawa aikin gyaran tashoshin. Ta kuma nuna cewa dangantakar Chagoury da Shugaba Tinubu ta daɗe, musamman ta fuskar hulɗar kasuwanci. Ya kuma samu babbar lambar girmamawa daga gurin shugaban Najeriya a watan Janairu a dalilin gudunmawar da ya bayar ga ci gaban Najeriya. Rahoton jaridar ya nuna cewa hukumar bayar da tallafin fitar da kaya da ayyuka ta Birtaniya, wato UK Export Finance, ce za ta zama mai tsayawa kan rancen da za a yi amfani da shi wajen aikin, wanda ya shafi sabunta manyan kayayyakin tashoshin jiragen ruwa. Haka kuma, Daily Trust ta rawaito cewa Majalisar Zartaswa ta zaɓi kamfanin ITB Nigeria domin aikin, yayin da gwamnati ta amince da kashe dala biliyan 1, kimanin naira triliyan 1.4, domin gudanar da shi. DW Hausa, Maimuna Hadi Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.